بسم الذي علم الإنسان بالقلم، واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم، فاستيقظت أمة من بحر غفلتها، وآخرون من النور العظيم عمي. بسم الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Bayan haka, barkanmu da sake saduwa a karatunmu na littafin Al'arba'unan Nawawiyya, wanda muke gabatarwa duk Talata a masallacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma a nan Pompomari Bypass. A karatun da ya shuɗe, muna cikin hadisi na huɗu cikin wannan littafi mai albarka. Inda muka tsaya cikin hadisin shine inda alaihi salatu wassalam yake cewa: "Fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'." Anan kuma za mu tashi. Manzo sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin nan ya ce, "Inna ahadakum, lalle ɗayanku, fa wallahi, na rantse da Allah, allazi, Allahn da la ilaha ghairuhu, ba abin bautawa da gaskiya sai shi, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, zai aikata irin aiki na ‘yan aljanna, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira', har sai ya kasance tsakaninsa da aljanna babu komai, ya zama kusa-kusa da aljanna daidai da zira'i guda ɗaya. Fayasbiqu alaihi alkitab, sai littafi, ƙaddara, abinda aka riga aka rubuta masa cikin cikin mahaifiyarsa ta riga shi, shine fayasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya riga shi. Fayamalu bi amali ahli nari, sai ya aikata irin aiki na ‘yan wuta, fayadkhuluha, sai ya shige ta, ya shiga wutan. Wa inna ahadakum, kuma lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli nari, zai aikata irin aiki na ‘yan wuta, ma'abota wuta, aikin asha, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya kasance tsakanin shi da wuta daidai da zira'i guda ɗaya, ma'ana ya zama kusa-kusa da wuta saboda irin aiki da yake aikatawa. Fayasbiqu alaihi alkitab, sai littafi da aka rubuta, kaddara da aka rubuta a kansa sai ya riga shi. Fayamalu bi amali ahli aljannati, sai ya aikata irin ayyuka na ma'abota aljanna, fayadkhuluha, kuma sai ya shiga aljanna idan ya mutu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin nan. Faɗin manzo sallallahu alaihi wa sallama, "Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli jannati," har zuwa ƙarshen hadisi.
Wasu malamai suka ce mudraj ne daga maganan Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abinda ake nufi da mudraj, magana ne na Abdullahi dan Mas'ud, ba maganan manzon Allah ba ne. Daga fa wallahi alladhi la ilaha illa huwa da muka karanta yanzu har zuwa ƙarshen hadisin, wasu malamai suka ce magana ne na Abdullahi ibn Mas'ud, ba maganan manzon Allah ba ne. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم، منذ صلى الله عليه وسلم يتشي: ما من نفس منفوسة، ba wani rai da yake numfashi a ban ƙasa, illa waqad kataba Allahu makanaha min aljannati aw nar, sai fa face Allah ya riga ya rubuta wajen da zai zauna a cikin wuta ko a aljanna. Kowa rai mai numfashi, babu kowa face Allah ya riga ya rubuta inda zai zauna a cikin aljanna ko a cikin wuta. Kuma wa illa qad kutibat shaqiyya aw sa'ida, kuma ba wani rai sai da Allah ya riga ya rubuta shi ɗan aljanna ne ko shi ɗan wuta ne, shi shaqiyi ne ko shi sa'id ne. Faqala rajulun, sai wani ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, afala namkuthu ala kitabina, tunda an riga an rubuta ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, kowa an riga an rubuta inda zai kasance idan ya mutu, me yasa ba za mu zauna ba, kawai mu zauna mu jira abin da Allah ya rubuta mana? Wa nad'u amala, mu bar aiki, kawai mu zauna mu jira kaddaran Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce, i'malu, ku aikata, ku yi aiki, kada ku zauna. Fa kullun muyassarun lima khuliqa la, kowa Allah ya yassare masa abin da ya halicce shi saboda shi. Saboda idan Allah ya rubuta kai ɗan aljanna ne, ko da kana aikin ‘yan wuta, za ka zo ka cika da imani. Idan Allah ya rubuta ka kai ɗan wuta ne, ko da kana aikin ‘yan aljanna, za ka zo ka cika da mummunan cikawa. Fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Duk wanda ya ba da dukiyarsa, ya ciyar, ya ba da zakka, kuma ya ji tsoron Allah, kuma ya gaskata kiyama, ya gaskata saƙon manzon Allah, to za mu yassare masa ya je ya shiga aljanna. Mutum ko da ba wato aikin 'yan aljanna yake yi ba, idan ya zo ƙarshen rayuwarsa zai cika da aikin 'yan aljanna. Hadisi ya tabbata daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi daga manzo sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce, innamal a'malu bil khawatim. Aiki da Allah zai tayar da mutum a kan shi ranar tashin kiyama ya saka masa da shi shine abin da mutum ya cika da shi. Abin da mutum ya cika da shi, da shi Allah zai saka masa. Ibn Hibban ya fitar cikin sahihinsa daga Sahal bin Sa'ad har yanzu, daga Aisha afwan radiyallahu anha tace, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka da za a saka wa mutum ranar tashin kiyama shine abin da ya cika da shi. Ko da mutum baya aikin alkhairi, kada a yi saurin tsine masa, kada a yi saurin yanke hukunci a kansa, kada a yi saurin wato ɗebe mishi albarka, kada a yi saurin kaurace masa. Ba a san da me zai cika ba. Abin la'akari a wajen Allah shine da me ka cika, me ƙarshen aikinka, ƙarshen lamarinka, da me ka cika. Haka a cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, inna ar-rajula la ya'malu az-zamana at-tawila bi'amali ahli al-janna. Lalle mutum zai kasance yana aiki tsawon zamani Yana aikata aikin ‘yan aljanna, thumma yuhtamu lahu amaluhu bi amali ahli nari, amma sai ya zo ya cika da aikin ‘yan wuta. Wa inna rajula la ya'malu zamana at-tawila bi amali ahli nari thumma yuhtamu lahu amaluhu bi amali ahli aljanna. Mutum zai kasance tsawon zamani yana aikata aikin ‘yan wuta, yana asha, yana alfahasha, yana sabo, ba wanda baya yi, amma thumma yuhtamu lahu amaluhu bi amali ahli aljanna, sai a zo Allah ya ƙarfi ransa ya cika da aikin ‘yan aljanna kuma ya shiga aljanna. Ya zo ya shiga aljanna. Imam Ahmad rahimahullahu ya fitar da hadisi daga Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah ya ce, kada wani ya ruɗe ku hatta tanzuru bima yuhtamu la, sai kun ga da me zai cika. Kada aikin wani na alkhairi da yake yi ya ruɗe ku, in ji manzon Allah, sai kun ga da me zai cika. Ya ce fa innal amila ya'malu zamanan min umrihi aw min dahrihi bi amalin salihin law mata alaihi dakhala aljanna. Mutum zai kasance yana aikata aiki tsawon zamani cikin rayuwarsa, yana aikata aiki mai kyau, irin aiki da da ya mutu a kai zai shiga aljanna. Thumma yatahawwal, sai ya canza, kaddara ta riga shi ya canza, fa ya'malu amalan sayyi'an, sai ya aikata aiki mummuna ya shiga wuta kuma in ya cika a kai. Saboda haka hadisi ya tabbata har yanzu a cikin Tirmidhi daga hadisin Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhuma, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito mana wani lokaci da littafi biyu a hannunsa, sai ya ce wa sahabbai, shin kun san menene a cikin littattafan nan guda biyu? Suka ce a'a, sai ka ba mu labari, ba mu sani ba. Sai manzon Allah ya ce, wannan littafin da yake hannuna na dama sunayen ‘yan aljanna ne gaba ɗaya da ƙabilunsu da zuri'arsu da komansu, wanda yake hannun hagu suna ne na ‘yan wuta da ƙabilunsu da sunan iyayensu da kakanninsu, kuma ba za a ƙara a kai ba, ba za a rage ba. Na ‘yan aljanna ma ga sunan, ba za a ƙara ba balle a rage, haka na ‘yan wuta ma. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, fa fi amalu, to me amfanin aiki da muke aikatawa in haka ne? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, saddidu wa qaribu, ku nemi din daidai, ku zama kuna kusa da gaskiya, kuna kusa da kwatanta daidai. Ya ce fa inna sahibal jannati yuhtamu lahu bi amali ahli aljanna, shi faɗan aljanna zai cika ne da aikin ‘yan aljanna ko da aikin da yake yi na ‘yan wuta ne. Wa in amila ayya amalin, kowane irin aiki yake yi, idan shi an rubuta ɗan aljanna ne, wannan aikin da yake yi idan ba mai kyau ba ne zai bari ya cika da aiki mai kyau. Haka shi ɗan wuta ma, ko da yana aiki mai kyau, a ƙarshen lamari, a ƙarshen ajalinsa, zai zo ya aikata aiki na ‘yan wuta sai ya cika a kai. Manzon Allah ya ce, fariƙun fil jannati wa fariƙun fil sa'ir. Wasu sashi suna aljanna, wasu sashi suna wuta. Wannan hadisin isnadinsa mai kyawu ne. Alaihi salatu wassalam, wani lokaci cikin Muslim hadisin ya tabbata, aka zo aka ba shi labari, aka ce ai wane da aka je yaƙi Ya yi abin a zo a gani, ya kashe kafirai, ya kashe kafirai, ya yi aiki, ya yi yaƙi matuƙa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ɗan wuta ne. Sahabbai suka yi mamaki. Sai aka sake fara yaƙi karo na biyu. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ya fara bin diddiginsa, yana ganin yadda abin zai kasance. Yana bin diddiginsa, yana bin diddiginsa, ya kashe wannan kafirin, ya kashe wannan kafirin, ya sari wannan kafirin, ya tunkuɗe wannan, yana yaƙi. Shi sahabin ya ce, lokacin da na ga yadda yake yaƙi, sai na fara jin ƙoƙonto a zuciyana, anya wannan ɗan wuta ne kamar da manzon Allah ya faɗa? Sai ya ce, ana cikin wannan lamarin sai aka sare shi. Da aka sare shi ya faɗi, ƙuran yaƙi ya lafa, an zo ana iba ganima, ana kawo wa waɗanda suka ji rauni ɗauki, sai gashi cikin raunannu. Aka ɗauke shi, aka kai shi inda za a ba shi kulawa. Ana cikin wannan yanayin, shi sahabin nan da yake lura da lamarin shi har yanzu yana lura bai gushe ba. Sai shi wannan da aka ce ɗan wuta ne ya ɗauki takwabinsa, saboda tsananin zafin rauni, raɗaɗin rauni da yake ji, ya ɗauki takwabinsa, ya kafa takwabin, sai ya hau kan takwabin ya kashe kansa. Kuma duk wanda ya kashe kansa ɗan wuta ne. Sai alaihi salatu wassalam aka zo aka ba shi labari, aka ce wallahi ga abin da ka faɗa ya tabbata, wannan mutumin ya kashe kansa. Sai manzon Allah ya ce, Allahu akbar, ashhadu anni rasulullah, ni ina ba da shaida cewa ni manzon Allah ne, ba na ƙarya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Bilal ya yi shela cikin mutane cewa annallaha ko kuma inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-din walau bi rajulin fajir. Allah zai taimaki addinin musulunci ko da da fajiri, ko da da mutumin da ba mutumin kirki ba ne. Gashi ya yi yaƙi ya kashe kafirai, amma shi ma ya mutu kafiri. Gashi ya taimaki addinin musulunci, amma kuma shi ma bai yi cikawan kirki ba. Abin da yake nuna mana shine ai kyakkyawan cikawa da shi ake yin la'akari. Duk aikin da kake yi idan na kirki ne, ka roki Allah, Allah ya tabbatar da kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin addu'ansa yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai Ubangiji mai jujjuya zukata, ka tabbatar da ni akan addininka. Saboda duniyanmu na yanzu mutum zai yi waye gari mumini, yayi ni yana kafiri, yayi ni yana kafiri, yayi waye gari yana mumini. Saboda fitintunu da muke ciki. Allah ya sa mu cika da imani. Hadisinmu na gaba, alhadithul khamis, hadisi na biyar, an ummil mu'minina Ummi Abdullahi, daga uwar muminai, ita ce uwar Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, ita ce Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya farar da wani abu cikin wannan lamarin namu na musulunci, ma laisa minhu, wani abun da dama baya cikin musulunci, fa huwa raddun, wannan abun An mayar masa, abin mayarwa ne. Wafi rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin nan. Wafi riwayatin li Muslim, a wata riwayar Muslim, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, kowane irin aiki, laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu a kai, wanda mu ba mu ce a aikata ba a addinin Musulunci, fa huwa raddun, wannan abin da ya aikata fa an mayar masa, abin mayarwa ne. Ummul mu'minina, uwar muminai, Ummu Abdullahi, uwar Abdullahi. Abin da yasa ake cewa Ummuna Aisha Ummul mu'minina, saboda ita tana ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatihim. Matan annabi uwa ne gare mu mu muminai. Uwa ta ɓangaren ba za mu aure su ba, amma ba ta ɓangaren gado ba. Kamar yadda mutum ba zai auri jatumarsa ba, to haka ba zai auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya mutu ya bar su ba. Ummu Abdullahi, abin da ya sa ake cewa Sayyidatuna Aisha Ummu Abdullah, wasu malamai suka ce saboda ta taɓa haifan ɗa da ta fito ba rai, shi yasa aka sanya wa ɗan nan Abdullahi, ake ce mata Ummu Abdullah. Wasu malamai suka ce a'a, ai saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun suna shine Abdullahi da Abdurrahman, mafi soyuwan suna a wajen Allah Abdullahi ne da Abdurrahman, shi yasa ake ce mata Ummu Abdullahi. Wasu malamai suka ce abin da yasa ake cewa Ummuna Aisha Ummu Abdullahi saboda akwai ɗan ‘yar uwarta, ɗan Asma binti Abubakar, yayan Ummuna Aisha, mai suna Abdullahi, Abdullahi ɗan Zubairu, Abdullahi ibn Zubair, wanda kuma a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce alkhala bi manzilatil um, inna tana daidai ne da uwa, tana manzilan uwa. Shi yasa ɗa idan maman ta mutu ta bar shi yana jariri, innar ita za ta shayar da shi. To ta wato yi kuniya ne da ɗan ‘yar uwarta Asma, Abdullahi ibn Zubair, shi yasa ake ce mata Ummu Abdullah. Ummuna Aisha radiyallahu anha ita kaɗai ce matan manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda Jibril alaihi salam ya zo wa manzon Allah da hotonta a jikin ƙyalle tun daga sama. Ya zo Jibril ya nuna wa manzon Allah cewa wannan ita za ka aura, ita matanka ne a duniya da lahira. Kuma ita ce kaɗai matan manzon Allah da manzon Allah ya aure ta a matsayin budurwa. Kuma ita ce mafi soyuwa cikin matan manzon Allah a wajen manzon Allah. Sayyidina Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya zo ya tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama, wake kake so cikin mutane? Sai ya ce Aisha. Na fi son Aisha duk cikin mutane. Sai ya ce a'a, cikin maza fa nake nufi. Sai ya ce abuha, baban Aisha, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. As-siddiqatu bintu siddiqa, ita ce wanda Allah ya saukar da ayoyi da yake wanke ta tun daga sama, tun daga saman sama, saman al'arshi. Allah ya saukar da ayoyi da yake wanke Nana Aisha radiyallahu anha game da abinda munafukai a wancan zamanin suka tugume ta da shi, da kuma Rafidawa suka tugume ta da shi. Allah ya wanke ta. Shi yasa duk wanda ya ce Ummuna Aisha ko kuma ya dangana ta da alfahsha, mutumin nan kafiri ne, saboda ya karyata Alkur'ani. Alkur'ani ya zo ya Wanke ta, ya barrantar da ita. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, fadlu Aishata ala nisa, falalan ummuna Aisha akan sauran mata, ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am, kaman falalan atharid ne akan sauran abinci, irin nau'i na abinci na Larabawa. Ummuna Aisha radiyallahu anha take cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshen rayuwarsa, lokacin da yake cikin gargara na mutuwa, yawunta da yawun manzon Allah sun haɗu, saboda ƙanin ummuna Aisha ya shigo yana ɗauke da aswaki. Manzon Allah yana ganin aswakin nan lokacin yana cikin wato alamun mutuwa, yana cikin ihtidar na mutuwa. Sai ta ce wa manzon Allah, in karɓa maka aswakin ne? Sai ya yi haka da kai, ya ce eh. Sai ta karɓa, ta cire inda Abdullahi ya yi amfani da shi, sai ta sa a bakinta, ta wato lallasa wajen, sai ta ba manzon Allah. Manzon Allah ya yi wani irin aswaki da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Shi yasa take cewa a ƙarshen rayuwar manzon Allah yawuna da yawun shi sun haɗu, kuma manzon Allah ya rasu akan cinyata. Ta ce tuwufiyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama baina sahari wa nahari, manzon Allah ya rasu tsakanin kirjina da wuyana, yana kwance a kaina manzon Allah ya rasu. Take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya rasu kuma an binne shi a ɗakina. An binne manzon Allah a ɗakin ummuna Aisha, kuma manzon Allah ya rasu a ranar girkin ummuna Aisha. Kuma ita ce afqahu nisa'il umma, duk matan da suke al'umman nan daga farko zuwa ƙarshe ba wanda ya kai ta ilimin addini. Sahabbai suna zuwa su tambayi ilimin addini a wajenta, su tambayi abin da ba su sani ba. Haka tabi'ai su Urwa bin Zubair, su Masruq da sauransu suna zuwa su koyi ilimi a wajen ummuna Aisha. Ummuna Aisha manzon Allah ya mutu ya barta tana da shekara 18. Manzon Allah ya aure ta tana da shekara 7. Manzon Allah ya tare da ita tana da shekara 9. Ummuna Aisha radiyallahu anha wa ardaha tace manzon Allah ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan addinin namu, abin da ba umarninmu a kai, fa huwa raddun, mun mayar masa wannan abun ba karɓaɓɓe ba ne. Wannan hadisi yana daga cikin asali masu girma cikin musulunci. Kaman hadisin innamal a'malu binniyat da yake mana bayani akan mizanin ayyuka a batini, to wannan hadisin yana mana bayani akan mizanin karɓan aiki a zahiri. Shi yasa duk wani aiki da mutum zai aikata da sunan ya samu lada a musulunci, wannan aiki idan ba manzon Allah ne ko Allah ya bada umarni ba, to wannan aiki babu lada. Kullu amalin la yakunu alaihi amrullahi wa rasuluhu fa huwa mardudun ala amilihi. Duk wani aiki da za a yi shi wanda ba umarnin Allah da manzansa, wannan aikin an mayar wa wanda ya aikata babu lada. Kuma wa kullu man ahdatha fi ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah wa rasuluhu falaysa min ad-dini fi shay. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin addini wanda Allah bai bada izini ba, manzansa bai bada izini ba, to wannan abun ba shi da mazauna a addini, wannan abun ba musulunci ba ne. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Al-Irbad bin Sariya radiyallahu anhu ya ce, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innahu man ya'ish minkum, lalle duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, lalle zai ga saɓani mai yawa.
Ku duba yadda ake saɓani yau. A'a, abu kaza addini ne, abu kaza sunna ne, abu kaza in kai shi yafi Alkur'ani, abu kaza in baka yi ba kai ba musulmi ba ne. Kuma wannan abin manzon Allah ma ba bai yi ba, mai musuluncin gaba ɗaya. Sahabbai ba su yi ba. Qurunul mufaddala shekara 300 na farkon nan ba su yi ba. Imam Malik bai yi ba, Imam Abu Hanifata bai yi ba, Imam Shafi'i bai yi ba, Imam Ahmad bai yi ba, Sufyanu Thauri, Sufyan bin Uyayna ba su yi ba, Urwa bin Zubair bai yi ba, Imam Zuhri bai yi ba, malamai manya-manya a salafu salih ba su yi ba. Amma sai wani ya zo ya kawo rudani cikin addini ya ce ai abin nan addini ne a yi shi. Sai manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnan khalifofi na shiryayyu guda huɗu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, min ba'di, daga bayana. Addu alaiha bin nawajizi, ku riƙe da ƙarfi, ku ciza da haƙora, ku riƙe da ƙarfi. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku da ku aikata fararrun abubuwa, sababbun abubuwa a cikin addini. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, saboda kowane fararren abu a cikin addini biɗa ne, ba addini ba ne. Munzo sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon musulunci. Duk wanda ya ce wani abu da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su sani ba, babu a Kur'ani, babu a hadisi, ya zo ya ce maka wannan abin addini ne, daidai yake da ya ce manzon Allah ya ɓoye sako, daidai yake da ya ce manzon Allah ya ha'inci Allah saboda manzon Allah bai bayyana ba. Daidai da addu'an da zaka kusaci iyalinka, manzon Allah ya koya mana. Daidai da shiga ban ɗaki, manzon Allah ya koya mana. Daidai da sa takalminka, manzon Allah sai da ya koya mana. Ashe ba abin da manzo sallallahu alaihi wasallama bai faɗa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama a hajjinsa na bankwana ya ce wa sahabbai, innakum, ku sahabbai na, za a tambaye ku a kaina, fama antum qa'ilun, me za ku ce? Allah zai tambaye ku a kaina, me za ku ce? Sai suka ce nashhadu, za mu ba da shaida, annaka qad ballagta, lalle kai ka isar da saƙon Allah gaba ɗaya. Kamar da Allah ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai ma'aiki ka isar da saƙon da Allah ya baka daga gare shi. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah ka isar da sako. Ashe komai ya ƙare. Amma duk wanda ya ce akwai wani abin da yau da aka farar idan kai za ka samu lada da shi, to wannan abin fa in kai babu lada, kuma daidai yake da manzo sallallahu alaihi wasallama bai cika musulunci ba, akwai ragowa da za a zo a cika shi daga baya kenan. Wanda Allah ya faɗa, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau ɗin nan da ayan nan ta sauka, kafirai sun fidda tsammani a cikin addinin ku, kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, in ji Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau ɗin nan na cika muku addini, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addini, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata musulunci, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yaddan muku musulunci shine addini. Na farko ya ce akmaltu, na cika, na kammala. Kenan abin da aka kammala ai ba wani abin da zai zo ya shiga. Ka ci abinci ka koshi, ai ba za ka ba ko loma ɗaya ba zai shiga ba. To haka an kammala musulunci, ba abin da zai shigo ciki wanda yake daga waje. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Idan kuka yi saɓani, kuka yi jayayya akan wani abu, kaza musulunci ne, kaza ba musulunci ba ne, kaza in kai son annabi ne, kaza ba son annabi ba ne, kaza ɗin nan duk wanda bai yi ba don son annabi ne, shi ba musulmi ba ne. To idan kuka yi jayayya, farudduhu ila Allah, ku mayar da wannan abin, ku auna shi da ma'aunin Allah shine Alkur'ani, war rasul, ku auna shi da ma'aunin manzon Allah shine hadisi. Idan kuka auna kuka samu a cikin Alkur'ani, wannan daidai ne. Idan kuma kuka auna ba ku samu ba, wallahi idan kuka yi ba lada a ciki. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu da muka karanta hadisin shi, inna ahadakum yujma'u khalquhu ɗin nan, ya ce ittabi'u, kubi manzon Allah, ku bi abin da manzon Allah ya shar'anta, wala tabtadi'u kad faqad kufitum, wala tabtadi'u faqad kufitum. Kada ku farar da sabon abu a addini, abin da aka baku na shari'a na ibada ya ishe ku, kad kufitum, ya ishe ku. Kada ku aikata wani abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa ba su aikata ba. Sayyidina Malik ibn Anas radiyallahu anhu wa rahimahullah ya ce, duk abin da bai zama addini a zamanin manzon Allah ba, ba zai zama addini a zamanina ba, in ji Sayyidina Malik. Balle mu nan zamanin mu nan. Abdullahi ibn Dailami ya ce, inna awwala dhahaba ad-dini tarkus sunna. Farkon abin da zai sa addini ya gushe shine barin sunnan manzon Allah. Farkon abin da zai sa addini ya gushe shine barin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Abdulaziz ya ce, sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta sunnarsa. Manzon Allah ya sunnanta sunnansa, wa wulatul amri ba'dahu, haka nan kuma khalifofinsa guda huɗu daga a bayan manzon Allah su ma sun sannanta sunanan sunnansa, sunnoni. Al-akhdhu biha tasdiqun li kitabillahi azza wa jal. Riko da sunnan manzon Allah da khalifofinsa shiryayyu shine riko kuma da gaskatawa ga littafin Allah mai tsarki. Wastikmalun li ta'atihi, kuma shine cika biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa li ahadin taghyiruha, ba hurumin kowa ba ne ya canja addini. Wala nazra fi ra'ayin, kuma ba hurumin kowa ba ne ya ce ni fa a ganina salati kaza ɗin nan in kai shi akwai lada, ya fi Alkur'ani so kaza ka yi shi, ko kuma taro da za a yi a lokaci kaza saboda murna, saboda son manzon Allah idan kai shi, to ba hurumin kowa ba ne, hurumin manzon Allah ne kaɗai. Allah ne zai shar'anta, manzon Allah ya shar'anta. Saboda haka alaihi salatu wassalam daidai da wato tsuntsu da zai wuce daga sama ta sararin samaniya, in ji sahabin, ya ce sai da manzon Allah ya gaya mana bayani a kai, balle wani abu na addini, balle wani abu na addini. Alaihi salatu wassalam ya bar mu alal mahajjatil bayda, akan tafarki farasol wanda daransa da ranansa dukka kaman abu ɗaya ne. Al'allama Tajuddin Umar bin Ali al-Lakhmi al-Fakihani ya ce, cikin risalansa mai suna Al-Mawrid fi Amalil Maulid, sunan littafin, a safha na 20 zuwa 21, Yace la a'lamu li hadha al-maulidi aslan fi kitabillahi wala sunna. Ni ban san wani asali na maulidi ba a cikin hadisi ko kuma Kur'ani. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il umma. Kuma ba a taɓa nakalto cewa wani daga cikin malaman al'umman nan kamar su Imam Malik da sauransu, Imam Abu Hanifa da Sufyanu Sauri da sauransu, ba a taɓa hakaito cewa sun aikata maulidi ba ko sun rubuta cikin littafinsu ba. Allazina humul qudwatu fid din, wa'anda su ne fa abun kwaikwayon addini daga gare su, ba su taɓa yin maulidi ba, ba su taɓa yin maulidi ba. Almutamassikuna bi athari almutaqaddimin, su malamai as-salafus salih wanda suka yi riko da athar da ilimin magabata, sahabbai kenan, wanda suka karɓi ilimin sahabbai, ba su taɓa yin maulidi ba, su sahabbai ma ba su yi ba. Ya ce bal huwa bid'atun ahdathaha al-battalun. A'a, ai maulidi biɗa ne da al-battalun suka farar da shi, suka kirkiro, suka sa shi a cikin addinin musulunci. Yace wa shahwatu nafsin, son zuciya ne, sha'awa ne, sha'awa ne na rai wanda mutane suka kirkiro shi. Yace wala fa'alahu, a gaba kaɗan yace wala fa'alahu sahaba, sahabbai ba su yi maulidi ba, kuma wallahi sahabbai sun fi musamman zan Allah. Akwai sahabin da aka je wajen yaƙi, musamman yaƙin Uhudu, an ji mishi rauni, yana dab da mutuwa, sai ya yi wasiya, ya ce wa wanda yake kansa yake kula da shi, wallahi ba ku da uzuri idan ɗayanku yana raye aka je aka ji wa manzo sallallahu alaihi wasallam rauni. Wannan ba shi bane so? Ai law anna hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai da inda da gaske ne ana son manzon Allah da yin wannan abun, ai da an bi manzon Allah. Saboda duk masoyi ai zai bi wanda yake so. Ko matanka ne a gida da kake santa, in ta ce yau ka siyo mata fruit, ba za ka siyo mata ba? Me yasa za ka mata biyayya? Saboda kana santa. Manzon Allah ne za ka ce kana son shi, amma sai ka ce ko da shi ne ya taso ya ce a daina maulidi, ba za ka daina ba? Al-imam al-muhaqqiq Abu Ishaq ash-Shatibi rahimahullahu ya ce a cikin fatawarsa, yace fa ma'lumun anna iqamata al-maulidi ala al-wasf al-ma'hudi bayna an-nas bid'atun muhdatha. Yace sananne ne, kowa ya san cewa yin maulidi akan wannan wasfi da aka sani na zamaninsa, yadda mutane suke, yace wannan biɗa ne da aka farar. Yace kuma wa kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa kuma bata ce, duk fararren abu a cikin addinin musulunci bata ne. Malami na farko Al-Lakhmi ɗin yake cewa, yace maulidi biɗa ne, yace wa hadha jawabi anhu bayna yaday Allah. Yace wannan magana da cewa nayi, Al-Fakihani yace maganan da na faɗa cewa maulidi biɗa ne, yace wannan shine jawabi da zan ba wa Allah ranar tashin kiyama idan ya tambaye ni me yasa nace maulidi biɗa ne. Yace kuma maulidi ba mubahi bane ba ma, li'anna al-ibtida'a fi ad-din laysa mubahan bi ijma'il muslimin, saboda kirkiran abu a musulunci ba mubahi bane da ijma'in musulman duniya duka. Falam yabqa illa an yakuna makruhan aw haraman, ba abinda ya rage sai dai a ce maulidi makruhi ne, karahatu tahrim, maulidi haramun ne. Saboda haka al-imam Ibn al-Hajj al-Maliki ya faɗa cikin littafinsa al-Madkhal ya ce fa in khala ay amalul maulidi من السماع وعمل طعام فقط، ونوى به المولد ودعا إليه الإخوان، وسلم من كل ما تقدم ذكره أي من المفاسد، فهو بدعة بنفس نية فقط. Yace dama wai mutum zai yi maulidi kawai ya dafa abinci da niyan maulidi, ya kira 'yan uwa su zo su ci, ba tare da an je an yi wasu abubuwa daban ba, kawai abinci zai wato tanada ya kira mutane su zo su ci don maulidi. Ya ce wannan kaɗai ɗin ma bid'a ne. Manzon Allah me da aka tambaye shi azumin ranar Litinin, ya ce saboda rana ne da aka haife ni a ciki. Kaga shi azumi yayi ran Litinin ɗin, kuma Litinin ɗin nawa ne wata ne aka haife shi? Imamu Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce babu tabbas malamai ba su haɗu a cewa ga ranar da aka haifi manzon Allah ba. Babu. Babu, ba, wato ba ijma'i cewa ranar 12 da Rabiul Awwal ne aka haifi manzon Allah. Babu. Akwai saɓani na malamai birjik akai. Idan ka duba Siyar A'lamin Nubala na Shamsuddin Zahabi zaka ga maganganu. To kai, addinin musulunci ai yafi ƙarfin a gina shi akan zato. Yanzu sallah me yasa kake yi? Saboda akwai a cikin Alkur'ani, akwai a cikin hadisi, mun karanta anan buniyal islamu, hadisin Jibril. Allah ya ce wa aqimus salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Azumi kutiba alaikumus siyamu, haji walillahi ala nasi hijjul baiti, azumi kutiba alaikumus siyamu, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi shahadataini, umra faman hajja aw i'tamara. Akwai a cikin Alkur'ani. Amma shin me yasa babu maulidi a Alkur'ani? Kuma ai kana da tabbas cewa ga ayoyi a cikin Alkur'ani na abubuwan da muka ambata, amma maulidi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ma wallahi ba tabbas cewa a ranar da aka haifi manzon Allah. An san dai an haifi manzon Allah a amul fili, shekaran giwa, shekaran da Abrahata ya zo zai rusa Ka'aba, a shekaran aka haifi manzon Allah. Kuma ranar Litinin ne, saboda hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce azumi ranar Litinin ina yi saboda rana ne da aka haife ni a ciki. Amma 12 ga Rabiul Awwal din wallahi ba tabbas. Kuma addinin musulunci abu ne da ba a gina shi akan abin nan shakku. Kuma Kiristoci suna Christmas saboda me yasa? Haifuwan Annabi Isa alaihi salam. Mu kuma me yasa muke maulidi? Haifuwan waye? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ba mu zama ɗaya ba. Manzo sallallahu alaihi wa sallama yace la tattabi'unna sanana man kana qablakum, za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, kamar yadda kibiya wato gaban da bayan za su bi juna idan ka harba, ko kuma kamar yadda gefen kibiya guda biyu suke seti daidai suna wato daidai suna bin juna, to haka mu za mu bi tafarkin Yahudu da Nasara, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce khaliful mushrikina, ku saba wa mushrikai, khaliful Yahuda wan nasara, ku saba wa Yahudu da Nasara. Amma su ma za su yi Christmas, mu ma mu yi maulidi, ba mu zama ɗaya ba. Kuma manzon Allah hatta azumin Tasu'a da Ashura manzon Allah ya ce shekara mai zuwa ku yi na 9 da na 10 saboda mu saba musu. Ashe addinin musulunci ba a yi shi da molonka, ba a yin shi da molonka. Imam Albaji Almaliki ya wallafa wani risala da ya ce hukumu bid'atul ijtima'i fi maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin littafin nan ankara fiha ihtifala bil maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallama wa hakama alaihi bil biɗa. Yayi inkarin yin maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya ce biɗa ne, kuma duk biɗa bata ne. Manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala. Manzon Allah ya ce ba abin da zai kusato da ku aljanna sai da na bayyana muku. Kai kuma ka ce maulidi zai kusato da mu daga da soyayyar manzon Allah, san abin nan kuma mu shiga aljanna, saboda manzon Allah ya ce Ku ladabtar da yaranku halaye guda uku, son manzon Allah da kuma wato Alkur'ani da sauransu. To ai son manzon Allah ɗin, sahabbai ne za su gaya mana yadda za mu so manzon Allah. Akwai sahabin manzo sallallahu alaihi wa sallama wanda kullum in ya je ya zauna shi kaɗai sai ya ji ba daɗi, sai ya zo ya zauna tare da manzon Allah. Sai manzon Allah wani lokacin ya tambaye shi, ya ce me yasa in ka tafi kuma ka zo? Sai ya ce ko yaushe in na tafi in na tuna yanzu muna tare gashi nan a duniya, idan na mutu ka mutu, kowa ya je lahira aka tada mu, ku ai aljannan annabawa za ku shiga, mu kuma aljanna na yaku bayi za mu shiga. Sai manzon Allah ya ce, sai ya yi shiru, sai Allah ya saukar da aya cewa duk man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to zai zama yana tare da shi. Ai son manzon Allah sai ka hada da aiki, ba so ne da baka ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wa manzon Allah, na fi son ka fiye da kowa sai fa raina. Sai manzon Allah ya ce a'a, imaninka ba zai cika ba sai ka so ni fiye da ranka. Sai Sayyidina Umar ya ce ina son ka wallahi yanzu ina son ka fiye da raina. Sai manzon Allah ya ce yanzu imaninka ya cika ya Umar, yanzu tukunna soyayyanka ya tabbata. Sayyidina Abubakar ai ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar san manzon Allah, amma ya zama khalifa bai taɓa yin maulidi ba. Saboda haka maganganun suna da tsawo kuma lokaci ya yi. Akan hadisin nan insha Allah za mu tashi a karatu mai zuwa. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
فاستيقظت أمة من بحر غفلتها وآخرون من النور العظيم عمي. بسم الذي علم الإنسان بالقلم واختار أحمد مبعوثا لدى الأمم. فاستيقظت أمة من بحر غفلتها وآخرون من النور العظيم عمي.